Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan. Kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kan kin aikata. Ki ji tsoron wannan ranar. Falmata, ki dubi girman Allah ki gaya mana. Kafin ki tare da mijinki, wata alaƙa ba ta taɓa faruwa tsakaninku ba. Ki gaya mana, ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne?
Amma tun da ka haɗa ni da Allah, gaskiya ba ɗansa ba ne ba.
Ba ɗansa ba ne. To nawa ne ne?
Ai kana ji na kamar wannan tali ɗin da ka gani, duk inda ka zana shi, duk malamin da ka ga bai baka maki ba, wallahi zalunta kai. Kana zana masa shi haka a exams, to shikenan ka gama masa komai.
Kamar yadda ka yi shi haka kenan.
Kamar yadda ne haka ɗina.
Ah, Kamalu, ya muna karatu kuma na ji kai shiru.
Kai shiru dai kawai.
Me faru?
Wallahi nake gaya maka, kaga wancan?
Eh.
Duk makarantar nan ni nakan mamaki, wai mutum wai makaranta suke zuwa ko shashanci. Yanzu dai kalle ta. Kullun ta Allah waccan shigar da kaga ta yi irin ta take.
Eh, kullun tana wucewa tana.
Yau ka ganta da wando. Kai ina ji gaba gaba wannan ina ji da in kamfai za ka ganta a makaranta. Ta, wasa kake abu. To in ba haka ba, in ka shigo makarantar nan kana zuwa akwai sample da ake nuna wanda za a ce ga kaya wanda ya kamata a ce ɗalibi ya saka. To amma ita kowannen ba ta duba.
Kai mace da ita suna da yawa irinsu.
Ka san menene? Ina bebun nan da na yana ranar a wannan a lab ɗin nan, nan da muka je practical ɗin nan. Wata yarinya ita ce wai yar Kano ne ko yar ina ne ɗin nan.
Okay, na gane.
Yawwa. Dazu muna tafiya da bebun nan gaye, ina jin daɗin harkar. Kawai sai ga wata yarinya da na taɓa yanawa last week ɗin nan kawai ta zo wucewa ta gamu. Ai sai na fuske kawai.
Kai.
Wallahi sai na fuske kawai. Na ɓata rai ne kamar ma ban ganta ba kawai.
Kai wuce ga ce kana
Wallahi ƴan mata sun mun yawa ne gaye, amma fa ko yanzu na ga wata.
Kai gaye, ai ga wani ɗanyen kaya can.
Ba da Allah.
Allah.
Alaikum salam. To ki ba mu waje ko? Bari ga wannan ɗaliba.
To malam sai.
Ba damuwa, ba damuwa. Sannu da zuwa.
Sannu malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya kin yi tunani ne kan batun da muka yi da ke jiya?
Ba tunani na sake ba malam. Na zo in faɗa maka ne. Na fahimce ka 100% a wayar da muka yi da kai. Ya kamata ka sani, ni da kai duka bayan Allah ne. Ya kamata kuma mu ringa tuna Allah a duk halin da muka tsinci kanmu. Irin manufar da kake gayyata ta a cikinta. Ka sani, ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba. Haka kuma iyayena ba su turo ni makaranta akan wannan manufar ba. Hatta hukuma da ta shaci fili ta gina wannan makaranta, ta ɗibe ku a matsayin malamai, ta kuma kira al'umma su kawo 'ya'yansu. Hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba.
Kada ka ta karki cika ni da wani surutu. Duk jami'ar da zaki je a duk duniyar nan akwai mutane irinmu waɗanda suke taimakawa mata in sun taimaki kansu. Ke da kanki ke kika zo har ofis ɗina kika ce kin yi failing course ɗina. Me kike zaton zai faru? Ki gaya min na ce me kike zaton zai faru? Dole in ɗaga ki? Dole. Ko ba ki fahimta ba? To ma'anar kiran da ne miki kenan jiya. Ki fahimce ni, ni ma kuma sai in fahimce ki. Sannan kuma ina so ki sani, duk jami'ar da zaki da kuma duk wata jami'a da ta wayi gari a duniyar nan akwai mutane irinmu da suke taimakawa mata in sun taimakawa kansu.
To ka sani, ba zan taɓa biye ma a cikin al'amuranka ba. In mu a matsayinmu na 'ya'yan wasu mun wayi gari a ƙarƙashinka, ka sani kai ma ka haifa ko kuma za ka aihu, kuma wanda ka haifa zai kasance a ƙarƙashin wani.
Ke dakata! Duk wacce take so ta ci jarrabawa a makarantar nan, mu ma sai mun jarraba ta. Kar ki kuskura. In har kina so ki ci jarrabawa, ki zo mu jarraba ki, in ba haka ba, ki je ki ta zama kuma kina failing. Ki je in dai wannan makarantar zaki, to ina mai tabbatar miki da cewa sai dai ki tsufa ki tsofe a wannan makarantar.
Na ji daɗi da Allah ya sa ka gane cewa abin da kake yi ba daidai ba ne. Kai irin wannan ya dace a gurinka? Kullum baka da aikin yi, inda aka ganka a cikin makaranta sai dai a ganka kullum kai ne a bugun wance tana zaune a nan, kana zaune a gefe, ko mata suna zaune kana tsakiyar su, ko kuma a'a yarinya na tafiya kana binta a baya. Ɗabi'a ce da kyau haka?
Ranka daɗe, ina koya mata assignment ne dama, shi yasa muka taho tare.
Na ga alama, amma ina tunanin koyar da assignment a cikin aji ake yi, ba a cikin farfajiyar makaranta ana tafiya ba. Na san kuma ka faɗi wani abu ne ba don komai ba saboda kana jin tsoro na ko? To bai kamata ka ji tsoro na ba. Abin takaici shine ka dinga jin tsoro na amma kuma baka jin tsoron ubangijin da ya halicce ka. Allah shine abin tsoro. A gabansa zaka tsaya a gurfanar da kai duk abubuwan da ka aikata a duniya ranar gobe kiyama a zayyano maka su. To wannan rana ya kamata ka ji tsoro. Da fatan zaka gyara.
Fasbir, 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 fasbir. Ku dubi Allah.
Ka san ko ta mace ce. To kun je kun gama zaman ku a hannun 'yan sanda. Rahotanni daga likita ya bayyana cewa wannan yarinya da kuka yi yunkurin yi mata fyaɗe, kuka yi yunkurin ku lalata masa ya, kuka yi yunkurin ku ɓata ƙuruciyarta, kuka yi ƙoƙarin kawar da dukkanin tufafin da yake jikinta, kuna ƙoƙarin ku lalata masa ya. Ɗaya cikin uku idan ya same ku kuna cikin baƙin ciki. Yanzu wannan yarinya idan uwa ce wurin ku ya za ku yi, idan kanwa ce wurin ku ya za ku yi, idan kuma aure ne tsakanin ku da ita wani ya yi mata haka shi ya za ku ji. Wannan ɗaya daga cikin ukun da na ambata ne, ko dai uwar wani ce, ko ƴar uwar wani ce, ko matar wani. Tilas sai ta zama cikon na hudun ya zama ƴar wani. Za ka so a yi wa ƴarka ko matarka ko ƙanwarka ko kuma wadda ta haife ka? Ba zai yiwu ba. Kuka yi ƙoƙari ku yi to da haka ɗan sanda sun yasu bincika. Likita ya ba da nasa rahoton. Babu wanda ba ta da illa ba a cuce ta ba. To sai dai ga hukuncin hukumar makaranta. Mun san zami na ko makaranta yi wannan mu a student. Kai, me kake gaya min ne? Nan dare. Lokacin da shedan ya buga ma ganga, ya sa ka taka rawa. Ko dan hawainiya ne kai ba maraya ba, ba wani dalilin da zai samu hukumar makaranta. Kai, nan fa jami'a ce. Guri ne da matattara ce da aka taru ake musayar ilimi, matattara ce da aka taru ake yin abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba, matattara ce da ake sa ran za a haifar da mutane ko a kyankyashe mutanen da za su sun ciyar da al'umma gaba. Ba matattara ce da za ta kyankyashe mutane irin kuma da za ku zo kuna ciyar da al'umma baya, kuna aikata abin da zai zama abin kunya, kuna aikata abin da zai saba wa kowane irin addini a duniya, Yahudiya ko Nasariya bare Islama. Babu wani dalili da zai samu sauran. Get out!
Dan Allah malam, ai haƙuri malam.
Get out! Get out! Ko kuma ya ishe ku izina. Wannan ya ishe ku darasi.
Haka ne.
Yawa, to kaga wannan shine haƙƙin makaranta mun sauƙi, mun zartar musu.
Amma akwai wani hanzari ko ba gudu ba. Wani hukunci ita makaranta ta ɗauka game da wannan 'yan matan da suke irin wannan shigar? In ka lura wannan yarinyar da ta tsaya, ka duba irin shigar da ta yi mana. It's not fair, a ce ta yi irin wannan shigar. Kuma za ta iya janyo hankalin fa 'yan mazan fa dama.
Me kake nufi?
Idan bera da sata, daddawa da wari. Ka duba sauran 'yan mata da suke shiga mana. Amma ka duba ita nata mana. Za ta iya fa habit ɗinta ne fa dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Idan har wanda ya yi yunkurin aikata fyaɗe, hukumar makaranta ta yanke masa hukunci na kora.
Wajibi a tanaji hukuncin da za a yi wa dillalan da suke aiwatar da ko suke tallan aikin.
To, Falmata, Falmata. Ya dai na ganki a nan zaune kin buga wani uban tagumi. Me kike tunani haka?
Falmata, tun da muka da taso kin kasa cewa komai. Na yi ma ki tsaya ki wanka kin ki, me ke faruwa ne kika shiru haka?
Ba komai, ba abin da yake damuna.
Kin ga ina ganin jibi ko zan yi tafi Kaduna. Akwai wani ɗan bita da za mu yi na kwana 2. Me zai sa ba za ki shirya mu tafi tare ba?
Kaduna kuma?
Eh, Kaduna?
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Ah, saboda me? Kin kai matsayin jami'a da hankalinki da komai, ai kina da yancin ki. Kin ga ki gaya musu wani course ne mai zafi kike, ki gaya musu ma course ɗina ne ma. Za ki zauna a hostel ki ɗan yi karatu.
Allah ko?
Ƙwarai?
To shikenan, zan duba in gani.
To sai yaushe? Falmata, na, Falmata.
Zuwa ne ka ɗan wani abu.
Ki sani idan shashanci yana damunki, ba kowane malami ne ya zama shashasha a cikin wannan makaranta. Na lura da ke a yawancin lokuta sai ki zo kina wani kanannaɗa, kina wani yauƙi, kina wani kauɗi, kina kwalisa. To me kike nufi? Ba abin da zaki burge ni da shi. Ni idan kina so ki shirya da ni, dole ki zage ki zage dantsanki, ki yi ɗamarar aiki kamar yadda iyayenki suke biyan kuɗin makaranta a kanki domin ki yi karatu. Ki tsaya kamar yadda kowane ɗalibi da ɗaliba suke tsayawa su yi don su kai ga nasarar cin jarabawarsu. Idan ba haka kika yi ba, ki sani ni ba abin da zan iya miki. Dan ba ki yi karatu ba, ba zan rubuta kin yi bisa wani son zuciya ko wani abu ba. Abin da kika shuka shi za ki girba. Ba da ni ba. Ki kuma tattara ki bani guri ki tafi, kar in sake ganin ki ana in ba wani muhimmin dalili ba. In kuma da muhimmin dalili kar ki sake zuwa min a cikin irin wannan shiga da kike yi. Ba da ni ba.
Haba malam, ya kamata kai wani abu a kai fa.
Ke, duba, kama hanya ki bar nan, in ki sake zuwa min ofis da irin wannan shiga. In kuma kika sake haka, zan yi miki abin da za ki yi mamaki, ba ki taɓa zata ba. Ki tafi bani waje, ki ƙara zuwa.
Ba gajiya.
Yawa. Malam, dama akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu yi. Kaman lectures ɗin da ka yi a ciki, da ka ce kusan komai an same shi daga nature. To abun ya ɗaure ma kowa kai, sauran ɗalibai ma ga su duk ba su fahimta ba, shi ne na ce to in Allah ya da ni zan jagorance su Mu zo saboda mu ji ya abin yake.
Abin nan na koyar da ku a class bit by bit yadda kowa zai fahimta, amma yanzu ka zo ka tsare ni a waje wai baka fahimta ba.
Sorry sir. Ba wai ni ne kaɗai na ban gane abin ba. Wayannan jama'a da ka gani, akwai sauran jama'a da yawa nan can. Duk inda ka ga an yi gungu na ɗalibai, sun zo ne suna tambaya akan ba su fahimci abin da ka yi lectures akai ba. Shi yasa ni a matsayina na shugaban ɗalibai na ce zan shugabance su mu zo mu tambaye ka saboda ka mana bayanin da za mu fahimta.
To su philosophers abin da suka ci, duk abin da ba za a gan shi ba, ba za a ji ƙanshinsa ba, ba za a taɓa shi ba, to wannan abin babu shi. Kuma sun faɗa sun ce komai daga nature ne ya samu. Idan ka duba kamar ƙasar India, addinin Hindu suna da alloli sama da 30,000 wadda suke bautawa, irin su Shiva, Rahama, Vishnu, Ganesh, Govinda, Jemaya, Krishna, Sahi Baba da shauransu. Saboda haka an ka duba Christianity suna bautawa cross, suna girmama Mother Mary, kuma a cikinsu akwai mabiya Trinity, kuma dukkansu nan kowa ina claiming da na addinin Hindu da kuma namu, da kowa ina claiming cewa shine nashi daidai.
To sa yanzu tun da ka ce komai daga nature yake, in haka ne mu da muke ibada a dan neman lada daga Allah, me makomar mu?
To ai kaji, ku kaɗai kuke yin addini? Don me za ka min tambaya nan? An ɗauke ni ne don in koya muku wannan abu. Wannan abu da ka tambaya ka je ka samu wanda abin ya shafe su, amma ba ni za ka tambaya ba. This is a silly questions.
Joy, abin da ya sa na kira ki, mun zauna malamai mun tattauna, kuma ya zama wajibi mu kira ku mutane irin ku muku magana dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Da wani dalili me zai hana ku daina shiga irin wannan? Domin shi yake ba da goron gayyata wani kowane irin, ba kowane mutum zai iya daurewa a cikin zuciyarsa ba. Sai ya nemi haka na ba ki shawara ku daina irin wannan al'adar ba ta san ba ta yadda da wannan ba, hasali ma addinin ku bai yadda da wannan ba. Za ki yarda da ni idan na gaya miki ki je ki duba First Corinthians chapter 11 verse 3, ya hana ku wannan. Haka in kika duba a Timothy, ki je ki duba chapter 2 verses 9, shi ma ya yi maka magana, it's prohibited a ce mutum ya yi amfani da irin wannan. Don haka you are advised to stop type of dress irin wannan, ba daidai ba ne, this type of dress.
Na fahimci ba tun yau ba. Kake son sai kowa ya zama very close akan addininka. Ni a ganin wannan shigar da nake ba wani abu ne. Saboda idan ka tana da matsala a church ne ya kamata a yi mana bayani. Ni a ganin ba wani matsala ba ne. Sorry sir.
So, ina zuwa da
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka samu kuma wannan. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. In baka samu ba zan samu damuwa wannan.
Kaga, ka dame ni fa.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Tun daga ofis kana ta bina, me kake so maka? Kai bari ka ji in gaya maka. In duk professor din makarantar nan babanka ne, ba zan sa maka hannu ba. Wallahi ba zan sa hannu ba. Kuma in na tafi ka ƙara taku ɗaya ranka zai ɓaci.
Sai na zo.
Fasbir, fasbir, ku dubi Allah malamai.
Na gode. Na gode.
Ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai.
Kai, kana ina?
Abokina, Na kuwa kashe wannan ka ganawa mana.
Kana ina? Cafeteria?
Bari in kira mu ina.
An kafe, an kafe, ka zo ka gani. In duba ma?
Hello? Mom, wallahi result yayi kyau, amma na mana status yau da safen nan. 4.4 na buga. In na dawo zan baki labarin komai.
Wannan shine gaskiyar abin da ya faru.
Babu mai laifi sai ke. Ke kika mai da mai kanki sa kare ki mai da kanki kamar wata gyaɗa. To amma fa ki sani duka kahohin nan na watsa labarai da taskar labarai da labaran mako da
Ke? Ba na cika tsara zuwa nan ba? Kina hauka ne? Ke tsinan ne a ɗan gare ne. Wannan na gani ne kawo ta nan.
Ɗa ne a bayanta take goye shi, kuma mata aure ce. Mijin ya ce ba zai amshi ɗan madan ba ɗansa ba.
Ita kuma ta ce ɗana ka ne. Mun zauna da mahaifinta, mun gama yanke hukunci. Ya rufa mana asiri. Ya ce ba zai ce tonawa makarantar nan asiri ba domin shi kansa yana so ya rufe asirin yarsa. Amma abin da aka kawo matsaya shine da kai da mijinta da kuma ɗan za a je a yi muku gwaji na DNA. Wanda ɗa ya kasance nashi ne sai karɓa abinsa.
Awon jini? Ina ne ina wannan kuma ni da addini na ya hana wannan ranka daɗe.
A ina addini ya hana? A wani hadisi ko kuma wace aya ta Kur'ani?
Addini ya hana bincike.
Bincike ka jahilci abin, ba irin wannan bincike ake nufi ba. Wannan binciken ya halatta saboda ta wannan binciken ne za a iya gane gaskiya akan wannan al'amari da ke ƙasa.
To mutunci wannan ba sai kare ba da mutunci na a gari a ce ni na zo ana irin wannan abu da ni da ƴaƴana ranka daɗe.
Ka faɗi wata kalma mai kyau, mutunci. Wannan mutuncin naka da kake magana akai shi ya kamata ka je asibiti ka kwato a tabbatar da cewa ba kai ka aikata wannan laifin ba. Kuma ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi, me yasa kake jin tsoro? Idan ka je asibitin nan in ka tabbatar da ba kai ka aikata wannan abun ba, za ka fito lafiya, sannan za ka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu ba. Ta wannan hanya ne kawai za ka iya karɓar mutuncinka in har ka tabbatar da cewa akwai mutuncin. A'a. Ji.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ranka daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɓaci ba. Wallahi ta ɓaci. Hai, san zuciya, san zuciya.
Fasbir,
Ce shekara 50 da wani abu a ce mutum bai daina biye-biye ba, wulaƙanci.
fasbir, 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 fasbir. Ku dubi Allah malamai, ku dinga tausaya wa ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai. A malamai akwai nagari, sannan akwai ɓata gari. A ɗaliban akwai nagari, sannan akwai ɓata gari. Ni na fi son miyo nazari.